Babi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiyewar da za ta yi sai ta ji ta yi karo da mutum. Ƙurawa juna ido suka yi, babu mai kyaftawa. Wani murmushi ne kwance akan fuskar shi, ita kuma ta rasa a wani yanayi take jin kanta. In har ta gan shi, sai da suka shafa minti 2 suna kallon juna. Sannan Ibrahim, wanda shigowar shi kenan boutique ɗin, yayi gyaran murya yana cewa ga Kairi, "A 'yan mata, saukar yaushe? Ran nan na tafi gidanku an ce min ai duka gidan baku nan, kun yi tafiya." Sai a sannan suka daina kallon juna. Hala ta yi saurin barin wajen, shi ko Aliyu yana binta da wani kallon. Murmushi yayi ya koma inda ya fito kafin Ibrahim ya fara saka mishi idanu. Kai da ta yi murmushi haɗe da cewa, "Kai ma da wasa kake yi, amma a ina ka san gidanmu da har za ka tafi?" Ibrahim ya ce, "Kina mamaki ne? To ba abin mamaki ba ne. Na kamar sauri kike yi, ba nan fanki, in zan koma sai in kira ki in faɗa miki na iso." Ta ce, "Allah sarki, wallahi yau da dare za mu bar ƙasar nan zuwa Najeriya. Dama mun zo ne wajen 'yar uwarmu ne da mu da yayana." Ibrahim ya ce, "Gaskiya kun kyauta, hakan yayi kyau. Amma 'yar garin masoyi baya nisa, ba nan ba." Ta ce, "Mi ka ce?" Ya yi mata wani kallon soyayya wanda bai taɓa yi ma wani kalar shi ba. Sannan ya ce, "Abin da kunnuwanki suka jiyo maki, pretty." Ai sai ya sa kai da ta rikice ta kasa taɓuka komi. Ita fa bata taɓa haɗuwa da irin wannan saurayin ba. Ta sa shi kallon shi tana cewa a ranta, "He is handsome." Sai ta bashi nambanta ta Najeriya da kuma ta nan ƙasar. Kafin su tashi tafiya zai kira ta. A sanyaye ta ja 'yan matan kafafuwanta tana yin gaba. Shi kuma Ibrahim sai ya wuce wajen Aliyu. Dan yau dai ya gama hasaso abin da ke ran shi. Tabbas son wancan yarinyar yake yi. Kairu tana shiga cikin mota sai Ahmad ya ja saka tafi, babu wanda ya tambaye ta ina ta tsaya. Saboda lokacin da Hala ta fito daga ciki da aka ce mata ina kai da tsabar ta rikice da kallon da Aliyu ya yi mata. Bata san lokacin da ta ce masa ita ma bata san inda Kairu take ba. Ai sai hankalin Ummi da Ahmad ya tashi, a tare suka fito daga mota suna shiga boutique ɗin. Ko da suka ga tana tsaye da namiji sai suka dawo su dukansu. Shi yasa yanzu ba su yi mata maganar daɗewar da ta yi ba. Suna isa gida sai kuma aka fara shirye-shiryen tafiya. A lokacin har Ibrahim ya kira Kairi kuma ya faɗa mata abin da ke zuciyar shi. Wani daɗi ta ji ya mamaye ta, amma kuma sai ta ja aji har sai ta yi shawara gaskiya. Ya ce babu komai, duk abin da ta yanke yana maraba da shi. A ɓangaren Aliyu kuwa, ko da Ibrahim ya zo wajen da maganar Hala, sai ya nuna shi bai ma wani santa ba. Kawai sai ya basar da maganar ya ɗauko mai Ibrahim wani zance. Shi ko Ibrahim sai cewa ya barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Don haka in har akwai abin da ke zuciyarka kawai ka faɗe shi ya fiye maka, saboda ba kai kaɗai ne namiji ba, kar wani ya yi maka shigar sauri. Sai da gaban Aliyu ya buga a zuci, kuma fa haka ne, ya zama dole in bayyana mata abin da nake ji game da ita. Amma a fili sai ya basar ya ce, "Na ga alamar kai ma ka zama kamar su Nabil. Ka bani wallahi Ibrahim, na ga har hira ka fara ma." Ibrahim ya ce, "Dama kai na tsaye kar ka samu wacce kake so. Sai ni in fara, kuma na ga har ka samu shi yasa na fara." Aliyu bai tanka mashi ba. Kallon shi dai kawai yake yi. Ibrahim ya kuma cewa, "Yauwa dan uwa, zuwa bayan isha'i ka raka ni mu tafi airport, saboda yau da dare Firiti za su koma Najeriya. Ina so mu yi ban kwana da ita kuma in ƙara ganin fuskarta." Aliyu bai tanka mashi ba, amma gani yake Ibrahim ya cika jaraba. Daga haɗuwa da yarinya yau har ya fara cewa ya ƙara ganin ta. Ibrahim ya ce, "Na tafi gida, zan dawo bayan magariba sai mu tafi tare. Na san yau kana nan ko?" Aliyu ya ce, "Okay, sai ka dawo, Allah ya kiyaye hanya." Ibrahim ya ce, "Amin sun amin," sannan yayi gaba. Bayan sallar isha'i suka tafi airport. Bayan sun iso ya kira Kairi, ta iso suka gaisa. Har ma tafiya yayi ya gaida su Ummi ita da Ahmad. Shi ko Aliyu bai ma san wainar da ake toyawa ba. Yana cikin mota. Hala ce ke kuka ta rako su Ummi airport. Kamar an ce mata sun tafi kenan ba za ta sake ganin sa ba. Duk irin lallashin da Baba Lantana ke mata ta hakan bai hana ta yin shiru ba. Wani tashin hankali sai da ta ga jirgin da zai ɗauke su ya sauka. An kuma fara kiran waɗanda za su tafi yanzu. Kai da kanta kukan take ta runguma ‘yar uwarta sosai suke kukan, duk sun ruɗe. Ummi ita ma ji take yi kamar su tafi da ita, wani kewar ‘yar uwar tata take yi. Ibrahim da Aliyu duk kallon su suke. Ba ma su kaɗai ba, da yawan mutane daga cikin filin jirgin suna ta kallon wannan ikon Allah. Wace irin shakuwa ce wannan? Sosai suke tausayawa wacce za a tai a bari.
Aliyu jikinsa har rawa yake kamar ya je ya jawo ta ya lallashe ta. Ganin yadda aka raba su da ƙarfin tsiya suka tafi suna ɗago ma juna hannu. Durƙushewa ta ƙasa ta fashe da wani irin kuka mai tsuma rai. Babu Lantana sai lallashi take, tana so ta tashi su koma gida. Amma har jirgin ya tashi tana nan tana kuka. Ibrahim ya ce, "Dan uwa, dare na yi kuma ka san halin ƙasar nan." Ali yana tsaye Hala yake kallo, bai ma san me Ibrahim yake ce mishi ba. Yana jin ba zai iya tafiya ya bar ta a nan ba. Ga dare yana yi, waccan tsohuwar ba za ta iya mata tilas ba. Ransa ya ɓaci ganin yadda tsohuwar take ta labayin ɗinta amma ta ki saurarar ta. Idan ya je sai ya ƙara ɓata mata rai. To ta bi su mana idan ta san ba ta jure rashin su, mai ya kawo ta nan? Mamaki ya kashe Ibrahim ganin irin yadda yake cika yana batsewa akan abin da babu ruwan shi. Ibrahim ya ce, "Aliyu, lafiya kuwa? Ka taho mu tai ko?" Cikin ɓacin rai ya ce, "Zan je in mata magana ne ta tashi su ta gida. Ta ya tsohuwa kamar waccan ta yi ta mata magana tana fuzge-fuzge kuma dare yana yi? Ita ba ta da hankali ne?" Kan ya ce wani abu ya tankaru wajen sororo Ibrahim ya yana kallon kallo. Shi ɗazu fa suka yi magana da shi ya ce mashi ba son ta yake yi ba. Amma kuma yanzu menene na shiga harkar ta? Kai gaskiya shi bai yarda ba akwai wata hakasa tsakanin su, kuma zai tambayi Firiti bayan kwana 2, ya san za ta faɗa mashi. Cikin fushi Aliyu ya karasa wajen Baba Lantana tana ta lallashinta tana cewa, "Haba yar lelen daɗi, ki yi haƙuri, ba ga baya ba za ku rinka gaisawa. Kuma daɗin ki zai zo cikin satin nan, ki daina kukan, ki tashi mu tai gida, sanyi nake ji kuma dare yayi." Hala ta ce, "Ki yi tafiyar ki, ni babu inda zan je." Cikin girmamawa ya ce, "Babu, ƙyale ta, karki sake ce mata komai." Ta ce, "Bawan Allah, daga ina ka santa ne?" Aliyu i kawai ya ce don ta yarda da shi ba sace su zai ba. Kuma jin yayi Hausa ya sa ta yarda da shi, sai ya ce, "Ibrahim, ka kai baba gida, ni zan taho daga baya." Ibrahim ya ce, "Babu damuwa baba, taho mu je." Sai lokacin Hala ta yi magana cikin fushi. "Ina za ka kai ta? Babu ruwanka da ita." Bai saurare ta bai kai Baba Lantana har wajen motar su inda Ibrahim yake tsaye. Baba ta ce, "Ɗana, don Allah ka kawo ta gida, amana ce aka bar mu. Kar ki damu, yanzu zan kawo ta gida, ki kwantar da hankalinki." Ibrahim ya ja motar suka tafi. Sai gidan Sahala. Ina mamakin ƙarfi halin iri na Ibrahim. Ya ce ba son yarinya yake ba, to kuma menene na shiga ra'ayinta? Komawa yayi wajenta ya ce, "Ki tashi na kai ki gida kafin ki ga bacin raina. Idan ki san ba za ki iya zama nan ba babu su ba, me ya kawo ki? Ai da sai ki ce ba za ki zauna ba, amma sai ki yi ta wahalar da tsohuwa. Ta gaya miki sanyi take ji amma baki ji tausayin ta ba. To ki tashi yanzu yanzu nan na kai ki gida tun kan raina ya da saɓaci, ba na son garama." Ita ma cikin masifa ta ce, "Wai ina ruwana da kai? Na kira ka ne ko na ce maka ina buƙatar taimakon ka ne?" Ganin idan ya tsaya ɓata lokacinsa wajen biye mata yana ɓaɓatu za ta ɓata mashi lokaci. Sai dai ta ji ya saɓe ta kamar wata ɗiyar bebi, walwal take, amma bai saurare ta ba. Mota taxi ya tara ya buɗe baya ya jefa ta har kanta yana bugewa da ƙofar. Wani kuka ta fashe da shi tana cewa, "Na shiga uku, na lalace. Ummi, kin tafi kin bar ni an samu wani mugu yana gana mun azaba. Wallahi ban yafe ba. Ina ruwanka da inda zaka takura wa rayuwata? To ba zan je gidan ba, na ce ba zan ji." Ta ya liƙe mata baki da hannuwansa, aiko ta gantsara mashi cizo. Babu shiri ya cire hannun nashi cikin sauri yana kallon ta. Bai san ma murmushi ya ce masa ba. Can gefe ta koma ta ci gaba da kukanta babu hawaye. Dan tun da ya ɗauke ta hawayen suka kafe, kunya ce ke cinta, ta rasa yadda za ta yi. Gajiya ta yi da kukan ƙaryar ta yi shiru. Motar ta tsaya gate ɗin gidansu, ya zaro kuɗin sa ya bashi, ya zagaya ya buɗe mata ya ce, "Bismillah, ko nan ma sai na ɗauke ki?" Shiru ta yi dan da gaske kunyarsa take. Murmushi ya ce, "Ai ko ba zan ɗauke kin ba, dan na ga kin ji daɗin wancan ɗaukar, shi yasa yake son yanzu ma sai na ɗauke kin ko?" Ya faɗa yana leƙo fuskar ta. Saurin kallonsa ta yi na zaro kyawawan idanuwanta, jiya sun yi mishi masifar kyau. Kai da kai ta yi ta miƙe tana fitowa tana turo baki ta ce, "Allah ya sauke, ni wallahi ban ji komai ba, ka matsa na wuce gida ne. Ba ma za ki yi mini godiya ba na kawo ki gida cikin jin daɗi ba?" Tafiya ta ci gaba da yi, fuskar ta murmushi ne kawai take yi. Bata ce komi ba sai da ta zo bakin ƙofar shiga ta juyo, har lokacin ta yana tsaye ya saka hannuwansa duk a cikin aljihunsa, ita kawai yake kallo. Yana jin bai taɓa ganin yarinyar da ta ɗauki hankalinsa ba irin wannan. Cikin wani salo da bata san ta yi ba ta ce, "Thank and good night." Ta juya ta shige ciki. Jinjina ya yi da gate ɗin gidan yana ɗage kanshi sama tare da lumshe idanuwansa. Fuskar sa wani irin murmushi ne yake da bai san yana yi ba kafin ya miƙe ya nufi gidansu. Don gidaje uku ne a tsakaninsu. Bangaren Hala kuwa, bayan ta shiga gida Baba Lantana ta zo ta kama ta cikin damuwa ta ce, "Ɗan nan, hankali na tashe yake akan na baro ki wajen wanda ban sani ba.
Fatan babu abin da ya faru ko? Murmushi dai ta ce, ki kwantar da hankalinki Baba Lantana. Abokina ne a makaranta kuma babu abin da ya yi mana, lafiya na kalau. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, ai ina nan ina tunanin na baro ki wajensa, yanzu me zaki ci? Ai ki je ki yi kwanciyar ki Baba Lantana, ba na jin yunwa, idan ma ina ji zan sha kofi ya ishe ni. Shikenan, Allah yi miki albarka, bari na je na kwanta. Suka wuce ɗakunan su tunda Hala ta gama komai ta kwanta, tunaninsa ya zo ya shige mata zuciya. Sai dai ta juya nan ta koma can tana murmushi tare da rungumar filo. Har ga Allah tana jin wani irin yanayi a kansa. Ta rasa ta ya za ta fassara abin, da kyar ta samu ta yi barci. Shi ma baccin cike yake da mafarkai kala-kala nashi, dan sai da ta makara sallar asuba. Tunda suka dawo gida Ummi take son tunkarar daɗin su da maganar Ahmed da Suhailat, amma tana tsoron sake mashi maganar ya botsare. Ga shirye-shiryen bikin Hajjo da na Salma, duka bai fi saura sati 4 ba, kuma ita mama ta sakar wa hidimar komai saboda kara irin ta mama, hakan kuma ya yi wa Ummi daɗi ba kaɗan ba. Yau dai ta yi ƙudurin tunkarar daɗi da magana, dan tana son a yi shi tare da nasu Salma, tunda su haka yarinyar bata ƙarasa makaranta ba. Ana dina Hala ce kawai babu. Kowa yana ta zuba cikin sa abin da yake so. Kaira ta ce, daɗi wai yaushe zaka je wajen sweet sis? Washe baki yayi jin an taɓo mashi inda ke mashi kaikai, ya ce, da so nake sai bikin ya sake matsowa sai na je na taho da ita dan ta samu a yi tana nan, bayan biki sai ta koma. Bayan ta ce, Alhaji aiko lokacin suna gab da fara exam, don na ji suna hirar da wata kawarta. Aiko in haka ne dole a daga bikin, dan ba zan so yar lela ba ta nan za a yi wannan bikin ba, ba zai yi daɗi ba. Hajji zumburo baki tai tana magana, mama tana buga mata baki ta ce, marar kunya, magana zaki yi ko? Dada ya ce, ƙyale da ta yi maganar don ubanta tunda ba ta da kunya. Haka suka gama kowa ya wuce ɗakinsa. Ummi ce take ta shirin zuwa turakar mai gidanta. Ta yi kyau cikin bayan baccinta sai kamshi take bazawa, sai ka ce ba ita ce ta haifi Isa mai shekara 33 ba. Ɗakin ta nufa tana addu'ar Allah ya ɗora ta akan shi, dan Alhaji baɗaɗɗen mutum ne lokaci da dama. Sallama ta yi lokacin yana waya, saurin yanke wayar yayi yana murmushi tare da buɗe hannuwansa yana mata alamar ta taho. Daga inda take ta makala kafaɗa kaɗan irin abin da yaran nan ke yi. Miƙe waye ya ce, to ni bari na zo na ɗauko ki tunda ba za ki ƙara so ba. Isa inda take tsaye ya rungume ta yana shakar kamshin ta yana limshi ido. Wallahi kina kashe inda kamshin ki umman shalele na, kullum ƙara koma kike wata yar shekara 18. Dariya ta ce, wallahi Allah ka iya wasa. Zama suka yi bakin gadon yana ta shinshinarta. Mai kika tanadar min yau? Kai ma ka san ba zan barka haka ba, amma kafin nan magana za mu yi da kai ta fahimta. Dan Allah ka tsaya ka fahimci batuna. Kwanciya ya kan cinyarta yana kallon cikin idanuwanta, sumarsa take cakudawa ta fara magana. Alhaji, da farko akan maganar daga biki da naci kayi magana ɗazu ne, gaskiya hakan bai dace ba. Su gidan angwaye ba za su ji daɗi ba. Ka yi haƙuri ka bar Hala ta zauna makaranta, ita kanta na san za ta fi son zama can ko don karatunta. Wannan ce shekarar farko gare ta, tana buƙatar yin karatu tuƙuru. Kuma ai in dai aure ne tana iya zuwa ko da kwana 3 ne, sai ta yi ta koma in dai ba lokacin exam ɗin ne ba. Kallon ta kawai yayi sannan kuma sai ta ci gaba da cewa, idan kuma bata samu damar halartar bikin ba, in ta samu hutun session sai ta zo masu yawo, amma dan Allah ka bar maganar daga bikin nan. Kallon ta yi yana jinjina wayo irin na Sadiya. A kullum idan za ta yi mishi magana ya saurare ta yayi abin da take so, sai ta fara susuta shi sannan cikin ladabi da kalami mai daɗi take mishi, wanda hakan yake sa shi yayi abin ko bai yi niyya ba. Murmushi yayi kisin ɗin hannunta ya ce, in dai wannan ne an fasa uwar gida sarautar mata. Murmushi ta yi mishi ta ce, ai ban gama ba daɗin Hala. Ya ce, to ina jin ki ci gaba. Ta ce, sannan maganar ina jin ki faɗa mana kika yi shiru. Runtsa ido ta yi sannan ta ce, maganar Ahmad da yarinyar da yake son aura. Yaushe za a kai kuɗi da kayan saka rana? Dan Allah kar ka ce a'a, wallahi yaron nan yana son yayi aure. Ka bar shi yayi, rashin yin matsala ne, zai iya shiga cikin wani yanayi. Shiru yayi kafin ya tashi daga kwancin da yake yana kallon ta ya ce, ba ya bana son yayi yanzu ba ne ba, so nake yi na haɗe su shi da Isa haka. Ai shi Isa haka yarinyar bata gama makaranta ba tukun. Tunda tsarar kai ce yanzu za ta gama sakandare. Tunaninsa idan ta gama sai a kai kuɗin neman auren. To yayi haƙuri sai tare da yayan shi, ban hana ba, amma yayi haƙuri sai rana ɗaya. Shi da Isa ɗin. Nan da ne ko ai bai wuce wata 5 ko ma diyar waye. Gaban Ummi ya faɗi ta ce, wallahi tana da tarbiyya, don da kaina na saka a kai mana bincike a kanta. Na yaba sosai da tarbiyyarta da kuma gidansu. To shikenan, idan yarinyar Isa ɗin ta gama sai a kai rana ɗaya da nashi. Hakan yayi miki ko? Murmushi ta ce, na gode mijina, hakan yayi mini sosai.
Jawo ta ya suka shige bargo, daga nan zance ya sauya. Bayan sati 2, Hala 'yan makaranta shiri take ta yi don tana da class ƙarfe 1. Ba za ta fito ba sai ƙarfe 3, su ci abinci su koma, ba za su fito ba sai ƙarfe 6. Agogo ta duba, ƙarfe 12:30. Wayyo Allah na, har yaushe na samu isa har makaranta? Yau fuskar ta tafes take, ko fauda babu, kuma sai ta yi kyau dama kuma ba saba yin kwalliya ta yi ba. Doguwar riga ce jikinta ta material black and white, sai ratsin red. Jakarta ma haka white ce mai kyau. Ta fito falon don yi wa Baba Lantana sallama. Kicin ta same ta, "Ni na wuce, karki girka abinci da ni dan sai dare zan dawo. Amma kin tafi da yunwa." Tafiya take bata bata ansa ba. "Ba komi baba, zan ci a can." Sauri sauri take yi don samun taxi, gashi babu laifi akwai cikowa yau, ko don ta kama Monday ranar aiki.
Tafiya take yi. Ta ji ana mata hon, kaucewa ta yi don tunaninta ta tara hanya ne. Sai dai mai gabanta ta ga an tsaya da motar an sauke glass ɗin window. Aibi ne ta kuwa gane shi, ta ɗan yi mashi murmushi ya ce, "Bismillah, shigo na sauke ki, ni ma tun nai in dai school ne." Ba ta da zaɓin da ya wuce haka tun tana gab da makara. Ta buɗe baya ta zauna suka fara tafiya. Ba ta san da shi ba sai da ta ji an ce babu gaisuwa. Mamakin sa tai, sai kuma ta ɗan yi mashi murmushi ta ce, "Ya kake?" "Fine" kawai ya ce. Daga nan ba su sake magana ba har suka shiga makaranta, har bakin department ɗinsu suka ajiye ta. Ta ce, "Na gode sosai fa." Ibrahim ya ce, "Haba, ba komai, ai yi wa kai ne." Kallon Ali ta yi, shi ma ita yake kallo. Murmushi ta yi mashi tare da ɗaga mai hannu, shi ma yi mata yadda ta yi mashi. Ta shige cikin ajinsu. Ba samu fitowa ba sai 3, duk ta gaji ga yunwa. Sallama aka yi mata, ta juyo don ganin wace ce saboda ta san mai muryar. Jiyewar da za ta yi sai suka yi ido biyu da Fanna. Murmushi ta yi tare da cewa, "Sister." Murmushi ita ma Fanna ta yi, sannan ta mika mata hannu, musabaha suka yi, sannan Fanna ta ce, "Sister, lafiya dai na ganki zaune ke ɗaya?" "Fitowa ta kenan daga class, yanzu sallah zan yi na ci abinci kafin interval ɗin ta kare." "Ayya, sannan sis, ni ma fitowa ta kenan, mu je ki yi sallah. Ni kafin mu shiga na yi tawa." "To mu je." Sai da ta jira ta har ta yi sallah sannan suka nufi cafeteria. Zaman su ba da jimawa ba Umaima ta zo. Gaisawa suka yi sannan aka ba su menu suka duba, sannan suka yi oda na abinci da abin sha. Fanna ce ta kalli Umaima wacce duk ta bi ta yi yuki-yuki, sai ta fara mata dariya. Sharewa ta idan ta san akan mai take dariyar. Hala ce ta ce, "Sister, da alamu kin ga wani abu da ya saka ki dariya ko?" "Bari ke dai sister, wata 'yar kwalisa na gani yanzu ta wuce mu da turtsitsan cikinta, wadda a da karki so ki ga gayan wannan matar, amma yanzu baki ga yadda ciki ya kumbura ta ba." Dukka bata san kanan labaran ba, amma sai da ta gano da Umaima take. Bata ce musu komai ba saboda sun fi kusa. Umaima ce ta ce, "Ki ci gaba da nan kusa zaki buɗe ido, ba zaki ganna a ƙasar ba, sannan zaki yi kewata. Ai tare za mu tafi don lokacin mun samu hutu zan zo har Kaduna kuma. Na ji dai sister, a wace anguwa kike a Kaduna?" Ta ce tare da maido kallonta zuwa ga Hala. Ba tare da ɓata lokaci ba Hala ta faɗa mata, ita ma faɗa mata unguwar da take da zaman aure, don ita asalinta Kano, aure ne ya cilla ta Kaduna, bata san kowa ba a garin sai mijinta. Bata ɓoye masa ba, ta faɗa masa ita ma za ta je gida kafin su fara exam saboda bikin sisters ɗinta da za a yi kafin ta fara exams. Umaima dole za ta koma gida domin haihuwa, insha Allah na shigo Kaduna zan biyo mu gaisa. Sosai ta ji daɗin wannan haɗuwar tasu, ganin lokaci yana ɗaga masa hannu ne yasa ta yi masa sallama ta bar wajen cikin farin ciki. Rayuwar Hala a makarantar ta zama abin farin ciki, karatunta take yi cikin nasara da kwanciyar hankali, don duk abin da bata gane ba sai ta san yadda ta yi ta fahimta. Kowace kalar tambaya ta je wa Umaima da ita, to insha Allah sai ta samu fiye da abin da ta tambaya.
Shirye-shiryen bikin Hajjo da Salma ya kan kama ta kowane fannin, shiri kawai suke yi babu kama hannun yaro. Yau saura sati 3 biki, Ummi da kanwar mama suka tafi Dubai siyayya kayan amare. Sai da suka shafa sati ɗaya cir a san sannan suka dawo gida Najeriya. Kaya sun kyau sosai da sosai. Saura kwana sati 2 bikin aka kawo lefen Hajjo. Komai nata yayi babu wata makusa, sai ma santan kayan ake tare da san barka. Ita da Salma nata yayi shi ma sosai, babu abin da kake ji a bakin mutane sai ma sha Allah yara sun yi goshi. Allah ya ba su zaman lafiya. Ire-iren haka shine yake tashi a bakin mutane. Duk wanda ya kalli amaran sai ya kuma kallon su saboda wani irin kyau da suka yi. Ga wani irin sheƙi da fatar su take yi. Hakan zai tabbatar da mutum cewar amare sun sha gyara sosai. Sosai mama ta ji daɗin ganin gyaran da Ummi ta yi wa yaran nata, dan ta tabbatar da ko ita ce ba zai wuce haka ba, in ma ya kai kenan. Duk abin da Kaira za ta siya na bikin biyu take siya, wato nata da na Hala. Duk wani abu da za su yi amfani da shi ita ce a kansa, komai ta tanadar musu. Abu ɗaya ne ya saura shine ita kanta Halar. Sai da biki ya rage sauran kwana 5 Hala ta sauka a Najeriya, karatu ne ya ɓoye ta da har ta daɗe ba
Don shi ba da ta na ta tsufa a gida. Komai nasa a tsari suka fara gudanarwa. Kowane event an yi sa a cikin aji da wayewa. Ranar kamun Shamsiya da Anti sun samu halartar kamun. Mubarak ne ya kawo su har gida. Isa ya kawo masa kati ya gabatar da ita a wajen Ummi da Mama. Sun ji daɗin ganinta, sun kuma yaba da hankalinta tare da natsuwarta. A ɓangaren kyan kan ba a magana, don Allah ya bata madarar kyau. Sannan sun gaisa da amare, su ma sun yaba da zaɓin 'ya'yan nasu da Hala da Kairi ne kaɗai ba su gaisa da su ba saboda ba sa kusa. Tafe yake sun jero shi da Shamsiya yana trying ɗin wayan ɗinsu. Rakiya yi masu Shamsiya magana, anti take da Ahmad wanda ya biyo bayan su da kayan arzikin da aka ba su. Ita dai Siya tana jin sa amma bata sa musu baki ba. Lura da Ahmad yayi kamar isa haka yana trying ɗin phones ɗin su Kairu ne, ya ce, "Yaya, kila fa inda yaran nan suke ba network, dan yadda ake hidimar nan ba za su yi nisa da wayarsu ba." So ba saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.